Wannan mota ta shiga, wanda duk a cikin wannan mota dukkansu sun mutu.
To sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi don jin ƙarin bayani. Har yanzu dai a Najeriya, ƙungiyoyin Fulani a kudu maso yammacin ƙasar sun buƙaci gwamnatin tarayya da ma ta jihar Oyo da su gargaɗi Sunday Igboho kan zargin ƙabilar Fulani da laifin garkuwa da mutane a shiyar. Wannan kira dai ya zo ne bayan wa'adin sa'o'i 2 da shi Igboho ɗin ya baiwa masu garkuwa da mutane da sako waɗanda suka sace ko su fuskanci fushinsa. A nasa ɓangaren, Igboho ya musanta zargin. Ga rahoton wakilinmu na Legas, Umar Shehu Elleman.
Duk da cewa shugabannin Fulani sun goyi bayan hukunta kowane mai laifi, sun bayyana damuwarsu kan yadda Sunday Igboho mai fafutukar kare muradun Yarbawa ke ɗaukar matakan kansa, kamar bayar da wa'adi da shiga dazuka domin zaƙulo waɗanda ake zargi da aikata laifi ba bisa ƙa'ida ba. Matakan da suka bayyana a matsayin cin zarafin 'yan ƙasa. A cewar ƙungiyar da kuma shugaban ƙungiyar Miyetti Allah reshen jihar Oyo, Alhaji Ibrahim Abubakar Jijji, laƙabawa dukkanin Fulani laifin da wasu tsiraru ke aikatawa na garkuwa da mutane rashin adalci ne.
Ina son gwamnatin tarayya da ofis ɗin shugaban tsaro na ƙasa gaba ɗaya da duk dai wani abu da ya shafi gwamnati, nike roƙonsu da Allah su dibi wannan harkar tsaron, a bar sa harkar siyasa daga ciki. Domin dalili, ni na ranar da sun da ya iso mun zauna da shi, kuma mutane da yawa sun gaya mai irin ƙoƙarin da muke basuwa game da haɗin kai na tsaro. Saboda hakan ga Fulani ba wai dukansu suke marasa gaskiya ba. Marashi gaskiya ɓarawo shi sunansa ɓarawo. Ko Yarbawan bara kamar wata shekarar ta faru a Gwari, ai an kama Bayarbe ciki waɗanda suke wannan kidnapping. Kaga saboda mutum zai zo ya biya buƙatar sai ya ce wani dangi duka gaba ɗaya ɓarawo ne, kuskure ne. Mu duk wanda ɓata gari cikin mu muka gane, mun hannu over ɗin shi ga hukuma. Dukansu sun shaida ne muna ba su haɗin kai.
Da kuka nemi cewa a janyo hankalin shi Igbohon, kamar a hukumance kun je wajen hukuma kun gabatar da hakan, ko kuma dai kawai abu ya tsaya ga manema labarai?
Ni da na ga abun da ya ban tsoro ba mu samu kaje, amma na kira kwamishinan 'yan sanda na jiha. Na ce mai wani abin da muka gani din ga ba haka ya kamata ya ba. Mu ma ya kamata in za a harka tsaro a ce a nemi duka kowa yana iya ba da irin a gudunmuwar shi, ba a ce a tinkari dangi ɗaya ba a ce su za a tinkara, a'a. Saboda kaga akwai bukatan cewa a kira sa, kada a sawo harkan da za ta kawo ma ƙasa wani abu daban, a ce an ɗauki wani dangi guda gaba ɗaya shi ɗaya mai laifi. A kowane dangi ana samun mai laifi, kowane dangi. Ni ban ce Fulani ba su da ɓata gari ba, ban ce ba, amma ba a yi jam'i ba duka Fulani, a'a.
Lamarin ya ta'azzara ne a 'yan kwanakin baya bayan da Sunday Igboho ya bawa wasu Fulani wa'adin awowi 2 su sako su mutane daban 'yan garin su na Igboho da aka yi garkuwa da su, inda daga baya ya ikirarin cewa wa'adinsa ne yasa aka kuɓutar da wata mata da ɗanta. Sai dai rundunar ɗan sandan jihar Oyo ta karyata wannan ikirari, inda ta bayyana cewa har yanzu waɗanda aka sace suna hannun masu garkuwa da mutane. A martaninsa, Igboho ya dage cewa fafutukarsa yaƙi ne da ɓata gari, ba batu ne na ƙabilanci ba. Idan dai ana iya tunawa, yanzu haka akwai ɗalibai da malamansu sama da 40 a hannun masu garkuwa da mutane a yankin Orire na jihar Oyo, yayin da masu garkuwa da mutane ke nema a sako jigajigan mambobinsu a matsayin sharaɗi. Ko da ke Igboho ya sha musanta amfani da ƙabilanci, tarihin fafatawar kuwar Fulani a shekarun baya na ci gaba da janyo cece kuce. Lamarin da ya bar jama'a da fargabar ko wannan sabon salo nasa zai zama mafita ko kuwa zai ƙara ruruta wutar rikicin da zai iya shafar zaman lafiya da haɗin kan yankin. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu haka a Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 14. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun farkon shirin kun ji cewa Iran ta bayyana aniyarta ta ci gaba da iko da mashigar Hormuz. Tumadalla, a yankin Difa na jamhuriyar Nijar kuwa manoman shinkafa ne ke kokawa da mawuyacin halin da suke ciki sakamakon barnar da suke fuskanta ta kwari a gonakin shinkafa. Manoman sun ce wannan na faruwa ne a daidai lokacin da suke tsaka da girbin amfanin gonar da suka noma na ranar shekarar bana. Ga rahoton Cimailai Sufu.
Hare-haren da ƙwarin cizo ke kaiwa gonakin shinkafa a yankin Difa, musamman a gefen kogin Komadugu da kuma a cikin tsaunuka, na haifar da babbar barazana ga samar da abinci a cikin gida a Nijar kin. Tuni dai hukumomin a fannin ayyukan noma na ƙasar suka tada wata tawaga ta musamman zuwa Difa don magance matsalar da gaggawa. Haruna Sahabi na ma'aikatar ƙasa mai yaƙi da annobar cije-cijen ƙwari ya mana ƙarin haske kan wannan matsala da matakan da suka ɗauka, yana cewa.
Kashin tsuntsu wajen inda suke kwana, makwanin shi ne ake yin shi. To nan sai an ka samu 'yan matsala kaɗan, inda suke kwanan nan ƙetare ne. Nan ne suke kwana ƙasar mu nan ƙasar Difa, amma wurin kwanan su yana yankin Najeriya. Kuma wurin bai shigowa. Tallafin ONAHA da muka samu, mun samu shinkafa. Muna da magani mai kashe tsuntsu. Su ne za mu garwaya, sai inda tsuntsayen nan suke zuwa suna cin abinci da safe ko da maraice, sai mu je mu watsa musu. In sun gani kamar abincin su ne kullum, shinkafa ce ta kullum da suke zuwa suna banna, mu ko mun san shinkafa ce wadda mun ka samu guba. Shi yasa mun ka ɗauki matakai da mutane za mu aza wuri wuri in duk mun ka watsa shinkafar nan su hoke muna dan kawo ne su ya kwasa ya je ko ya ci ko ya saida.
Tsuntsayen na kai hari ne kan zangarniyar shinkafa gaba ɗaya da zarar sun kai matakin nuna. Sai dai su ma a nasu ɓangare ƙungiyoyin manoma sun ce su ma da nasu dabarun da suke aiki da su don yaƙar waɗannan tsuntsaye, kamar yadda Ibrahim Shatima, magatakardar ƙungiyar manoma ta Kalkariya na jihar Diffa, yake cewa.
Da fari mun haɗa da roƙon Allah. Na biyu kuma, kamar cikin kowace gonakai sai mu sai igiya mu kulla, mu lera, mu ɗaura ledodin. Leran tana ƙara, tsuntsaye ba samun sabka daga gawa. Ko mu sayi akwai wani abun da ake busa ana fun fun fun, shin tun da safe ka yi sallah zaka fita ka je ka cin gonan, kana ta hita kana da busa abun nan. To shi ma abun ne ya zama to har suka saba tsuntsaye an ka busa ba su tashi.
Alhaji Usman Manga Isufu na ƙungiyar manoma ta CBLT na jihar Tadifa shi ma wata hanyar ya bayyana ta yaƙi da wannan matsalar ta cije-cijen albarkatun noma.
Mai hali yana sayan wani raga na kawo na kihi wannan, sai a rihe shinkafa. To lalle sai mai kari, tunda ya danganta da gona. Gona karama kaɗan kana iya sa ragan nan biyar. To kuma raga biyar kin nan duk kowane guda yana maka jika 4.5.
Don kare amfanin gona, manoman suna haɗin gwiwa tare da hukumar kula da aikin noma ta jihar Diffa da kuma ƙungiyoyin aikin noma irin su Reka Niger, inda suke aiki a fannoni guda uku da suka hada da saurin sanar da ma'aikatar noma don kare shuka da zarar sun fara kamuwa da ƙwari, aiwatar da gadi mai ƙarfi da tsorata tsuntsaye a lokacin girbi, da kuma yin amfani da samfuran da gwamnati ke bayarwa a lokacin manyan cututtukan shukoki.
To a gaida Cimaila Yusufu, a nan kuwa rabin al'ummar ƙasar Sudan ta Kudu, ƙasa mafi ƙarancin shekaru a duniya, na fama da matsalar ƙarancin abinci. An shafe tsawon shekaru ana rikici da kuma matsalolin sauyin yanayi, lamarin da ya jefa mutum fiye da miliyan 7 cikin yanayi na buƙatar agaji. Ga fasarar rahoton Kalkidan Yibeltal.
A wani ƙauye mai nisa a Akobo, ɗaya daga cikin yankunan Sudan ta Kudu masu fama da tashin hankali, wasu ƙananan jiragen ruwa ɗauke da wasu iyalai, ciki har da ƙananan yara, sun nufi gaɓar ruwa. Wani yanki ne da ke fama da fari da kuma ambaliya. Haka zalika yanki ne da ake yawaita samun rikici. Abin da hakan ke nufi shine dubban mutane da ke zaune a wurin kan tsinci kansu suna gudun hijira sakamakon tserewa daga wannan rikici zuwa wancan. Abinci ya daɗe da yin ƙaranci a yankin, haka zalika babu isassun kayayyakin kiwon lafiya. Sai dai a 'yan watannin baya-bayan nan lamarin ya ƙara taɓarɓarewa. Hakan ne ma ya kai ga mutuwar ɗan Nialit Jani Minak saboda ƙarancin abincin da rashin isassun kayayyakin kula da lafiya. Shekararsa 1 da watanni 9.
Na gane cewa halin da ɗana ke ciki mawuyaci ne, yayin da na duba na ga bani da abin da zan bashi cikin abubuwan da yake buƙata.
Gwabza faɗa da ake yi tsakanin dakarun gwamnati da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a yankin ya tilastawa ma'aikatan agaji ficewa, sun tarwatsa asibitoci tare da kwashe kayayyakin ciki, sannan sun ƙona gonaki. Sai dai a yanzu da sojoji ne ke iko da akasarin yankunan bayan gwabza mummunar faɗa, An ɗan samu zaman lafiya. Sai dai matsalar ƙarancin abinci na ƙara ƙamari, lamarin da ya tilasta wa mutane cin ganyayyaki da kuma ciyayi. Niya Chudaltang, kamar iyaye da dama, ta damu.